Ƙasar Amurka ta sanar da tura wata tawagar sojinta zuwa Najeriya, abin da a karon farko ke tabbatar da isar sojojin ƙasar tun bayan zargin da ta yi na yadda ake kashe Kiristoci ba bisa ƙa'ida ba. Shugaban Amurka Donald Trump ya ba da umarnin kai harin sama a kan sansanonin 'yan ta'addan da ke hallaka jama'a a watan Disambar bara, tare da bayyana cewar za a ci gaba da ɗaukar irin wannan matakan sojin. Kamfanin dillancin labarai na Reuters ya rawaito cewa sojojin Amurka sun daɗe suna aikin leƙen asiri a Najeriya domin tattara bayanai daga sansanoninsu da ke Ghana tun daga watan Nuwamban bara. Kwamandan Rundunar Sojin Amurka da ke kula da Afirka, Janar Dagvin Anderson, ya shaidawa manema labarai cewa Amurka ta tura sojojin ne bayan ƙasashen biyu sun amince da ɗaukar matakin. Sai dai janar ɗin bai yi cikakken bayani akan yawan sojojin da aka tura ba da kuma aikin da za su yi a cikin Najeriyar. Ministan Tsaron Najeriya, Janar Christopher Musa, ya tabbatar da aikin tare da tawagar sojin, amma shi ma bai yi cikakken bayanin abin da suke yi ba. Wani tsohon jami'in gwamnatin Amurka ya bayyana cewar sojojin ƙasarsa na da hannu dumu-dumu wajen tattara bayanan sirri da kuma taimakawa sojojin Najeriya kai hare-hare a yankuna da 'yan ta'adda suke. Najeriya ta fuskanci matsin lamba daga Amurka bayan da Shugaba Donald Trump ya zargi gwamnatin ƙasar wajen kare hare-haren da 'yan ta'addan ke kai wa Kiristoci a yankin arewa maso yamma. Gwamnatin Najeriya ta ƙi amincewa da wannan zargi na ware Kiristocin domin kai musu hari, yayin da ta ce tana kai hari a kan ƙungiyoyin 'yan ta'adda da ke kashe Musulmi da Kirista da fararen hula. Mayaƙan Boko Haram da ISWAP sun kwashe shekaru 17 suna kai munanan hare-hare a kan sansanonin soji da 'yan sanda, tare da hallaka fararen hula da dama. Rundunar Sojin Amurka da ke kula da Afirka ta ce ta kai hari Sokoto a watan jiya ne tare da haɗin kan sojojin Najeriya. Rahotanni daga ƙasar Libya sun ce wasu mutane da ba a iya tantance su ba sun hallaka ɗan tsohon shugaban ƙasar Saif al-Islam bayan sun buɗe masa wuta a yammacin ƙasar. Lauyansa Khalid El Zaidi ya tabbatar da kisan ga manema labarai a ranar Talata, duk da yake babu cikakken bayani akan dalilin da suka haddasa kisan. Ɗan tsohon shugaban ya kwashe shekaru yana zama a matsayin wanda zai gaji mahaifinsa kafin lokacin da aka kama shi aka tsare da kuma lokacin da ya kuɓuta zuwa lokacin da ya nemi tsayawar takarar shugabancin Libya. Duk da yake ba shi da wani muƙami na gwamnati, ya kasance ana kallon sa a matsayin mai ƙarfin faɗa a ji a ƙasar da mahaifinsa ya kwashe shekaru sama da 40 yana jagoranta. Saif al-Islam ya ba da gudummawa wajen tsara manufofi masu girma da kuma harkokin diflomasiyyar ƙasar, yayin da ya kuma jagoranci tattaunawar watsi da shirin nukiliyar Libya da biyan diyya ga iyalan mutanen da suka mutu a hatsarin jirgin Pan Am da ya faɗi a Lockerbie, Scotland a shekarar 1988. A ƙoƙarinsa na sauya makomar Libya wadda duniya ta juya wa baya, Saif al-Islam ya rungumi tattaunawa da ƙasashen yammacin duniya da kuma gabatar da kansa a matsayin ɗan neman sauyi, tare da gabatar da buƙatar sauya kundin tsarin mulkin Libya da kuma kare haƙƙin bil'adama. Marigayin ya yi karatu ne a Cibiyar Tattalin Arziki ta London, kuma ya samu karɓuwa a gurin gwamnatocin ƙasashen Yamma. Amma lokacin da aka ƙaddamar da juyin juya hali domin kawar da mahaifinsa a shekarar 2011, sai ya jagoranci kafa wata runduna ta ƙabilanci domin dirar mikiya a kan masu yi wa mahaifinsa bore da ya bayyana su a matsayin ɓeraye.
Tsohon ministan sadarwa da tattalin arzikin dijital wato Sheikh Isa Ali Ibrahim Pantami tare da wasu abokan aikinsa sun ba jam'iyyar APC gudunmawar kuɗi kimanin naira miliyan 45 a jihar Gombe domin tallafawa aikin rajistar mambobi da jam'iyyar ke gudanarwa. An miƙa kuɗin ne a ofishin jam'iyyar APC na jihar Gombe, inda shugabannin jam'iyyar suka ce gudunmawar za ta taimaka wajen gudanar da rajistar mambobi a dukkan ƙananan hukumomin jihar, tare da inganta tsarin amfani da fasaha a harkokin jam'iyya. Sai dai batun ya haifar da cece-kuce a tsakanin jama'a, musamman a kafafen sada zumunta, inda wasu ke sukar matakin suna ganin bai dace a bayar da irin wannan kuɗi don siyasa a daidai lokacin da ake fama da matsanancin tsadar rayuwa ba. Wasu daga cikin masu sukar lamarin sun ce a halin da ake ciki, akwai iyalai da dama da ke fama da ƙarancin abinci, rashin aikin yi da wahalar biyan buƙatun yau da kullum. Don haka suna ganin ya fi dacewa a karkatar da irin wannan kuɗi zuwa taimakon jin ƙai da tallafawa mabuƙata. A gefe guda kuwa, masu goyon bayan matakin sun ce bayar da gudunmawa ga jam'iyyar ba laifi ba ne a ƙarƙashin doka, kuma sun jaddada cewa taimakon siyasa da na jin ƙai abubuwa ne daban-daban. Suna cewa kowa na da 'yancin zaɓar inda zai sa kuɗinsa. Har zuwa lokacin kammala wannan rahoton, Sheikh Isa Ali Ibrahim Pantami bai fitar da wata sanarwa kai tsaye ba game da sukar da ake yi, yayin da jam'iyyar APC a Gombe ta ce an karɓi gudunmawar ne bisa ƙa'idojin da doka ta tanada. Bayan wasu kwanaki da ma'aikatan FCT suka janye daga aiki a matsayin yajin aiki, ƙungiyoyin ƙwadago na Najeriya wato NLC sun bayyana cewa duk ma'aikatan da ke aiki ƙarƙashin Hukumar Gudanarwa da Babban Birnin Tarayya FCTA su dawo aiki nan take. Wannan umarni ya biyo bayan taron sasanci da aka yi tsakanin shugabannin ƙwadago da gwamnati, wanda ya samu goyon bayan ministan FCT wato Nyesom Wike, da kuma shugaban kwamitin Majalisar Dattawa na FCT Sanata Muhammad Bomoi. Yajin aikin ma'aikatan FCTA ya samo asali ne daga matsalolin da suka shafi rashin biyan wasu haƙƙoƙin ma'aikata, rashin jin daɗin yanayin aiki da kuma wasu ƙalubale na yau da kullum da ma'aikatan ke fuskanta. Wannan ya haifar da tsaiko mai yawa ga ayyukan gwamnati a Abuja, inda ofisoshi da dama suka dakata daga gudanar da ayyukansu. Shugabannin ƙwadago sun bayyana cewa yajin aikin bai samu nasara wajen warware matsalolin da ake fuskanta ba, amma ya zama wata hanya ce ta nuna rashin jin daɗi da damuwa da ma'aikatan ke yi. Taron sasancin ya ɗauki fiye da awanni 3 daga daren Litinin zuwa safiyar Talata. A cikin wannan taro an tattauna kan dukkan batutuwan da suka jawo yajin aikin, ciki har da rashin biyan wasu haƙƙoƙin ma'aikata, matsalolin jin daɗin aiki a ofisoshi da cibiyoyi daban-daban na FCTA, hanyoyin da za a bi don tabbatar da cewa irin wannan yajin aikin bai sake faruwa ba. Daga cikin yarjejeniyar da aka cimma, an amince da cewa ba za a ci zarafin duk ma'aikatan da suka halarci yajin aikin ba. Duk wani ƙara da aka shigar a kotu dangane da yajin aikin za a janye shi. An umarci duk ma'aikatan da su dawo aiki nan take domin dawo da zaman lafiya da inganta ayyukan gwamnati. Wannan yarjejeniya ta ƙunshi matakai da dama da za su taimaka wajen dawo da zaman lafiya a ma'aikatun FCT, musamman domin tabbatar da cewa ayyukan gwamnati suna tafiya yadda ya kamata. Shugabannin ƙwadago sun jaddada cewa sasantawa da tattaunawa suna da matuƙar muhimmanci wajen warware duk wani rikici tsakanin gwamnati da ma'aikata, musamman idan aka yi la'akari da tasirin yajin aiki ga Hidimar jama'a. Haka zalika, matakin ya nuna cewa duk da cewa yajin aiki wata hanya ce ta nuna damuwa, tattaunawa da haɗin kai su ne hanyoyi mafi inganci wajen samun mafita mai ɗorewa ga dukkan ɓangarori. A ƙarshe, shugabannin ƙwadago sun yi kira duk ma'aikatan FCTA da su cika umarnin dawowa aiki a nan take. An kuma yi kira ga gwamnati da ta tabbatar da cewa an biya haƙƙoƙin ma'aikatan yadda ya kamata a nan gaba, domin kauce wa yajin aikin da zai iya kawo tsaiko ga hidimomin jama'a.